كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Lahadi, yau 18 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 5 ga watan 7 miladiya ta 2017, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Kafi. A gabanin mu shiga karatu, akwai ɗan tsokaci kaɗan da zan yi mana, duk da cewa na ji ɗan uwa Dr. Ibrahim da Sina yana magana a kai dangane da abin da ya faru jiya a nan masallaci. Babu shakka dukkan wani wanda yake nan mai nutsuwa bai ji daɗin abin da ya faru ba. Abubuwa ne, wato alfarma ce, ko in ce haƙoƙi ne da yawa aka keta, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Akwai haƙƙi na shugaba, shugabanni na ɓangarori biyu, da shugaba na mulki da shugaba na ilimi. Akwai haƙƙi na baƙo, akwai haƙƙi na masallaci, akwai haƙƙi na wannan wata da shi kansa azumin da muke yi. Duk waɗannan haƙoƙi wasu daga cikinmu, don ba duka ba, wasu daga cikinmu sun shige su, wanda kuma ba daidai ba ne. Amfanin duk karatun da muke yi da sauran malamai suke yi a ko'ina, amfanin shi shine a samu kyakkyawar tarbiyya, a samu nutsuwa, ya zamana komai namu in aka gani zai ba da sha'awa. Wannan shine babbar samara da mutum zai girba daga zuwan shi guraren karatuttuka. Shi yasa babu inda aka fi son a samu nutsuwa irin gurin da ake sauraron karatu. Majalisin manzo sallallahu alaihi wa sallam, hadisai da yawa sun zo sun sifanta shi da cewa idan annabi sallallahu alaihi wasallam yana majalisi yana ba da karatu, sahabbai sukan kasance ka anna ala ru'usihim at-tayr, kamar tsuntsu ne a kansu. Wanda tsuntsu yake kan shi ba zai yi wani babban motsi ba ma don gudun kada ya tashi. Shugaba yana da haƙƙi na shugaba. A musulunci, musulunci ya ba mu tarbiya, ba wai tarbiya ta mutanen yamma ba, ta turawa, wanda za a iya gaya wa shugaba kowace irin magana, za a iya ko masa a'a. Mu duk wani musulmi da muka yadda ya shugabance mu, ko da kuwa muna ganin a ɗaiɗaikunmu akwai waɗanda suka fi shi ko ilimi, suka fi shi kuɗi, ko suka fi shi shekaru, ko suka ma fi shi nutsuwa, in dai har mun yadda ya zama shugabanmu, ko ma ya zama shugabanmu ba da yardanmu ba, amma ɗaya ne daga cikinmu, To a musulunce wajibi ne mu girmama shi, wajibi ne mu saurare shi, mu yi masa biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa sahabbansa, isma'u wa ati'u wa in ta'ammara alaikum 'abdun habashiyun. Ku ji ku bi, ko da wanda zai shugabance ku bawa ne da ya zo daga Habasha. Ka duba tunƙahon Balarabe, a cikinsu ma Larabawa ba kowa ya yarda ya ja shi ba, ya jagorance shi ba. Wanda shi ya sa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce al'a'immatu min Quraish, saboda in ba Quraishawan ba babu wanda Larabawan za su rusunawa. To amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda za a samu wani bahabashi wanda ya fito daga Habasha ya zama shugabanku, to ku saurara masa, ku saurara masa. Ba a ce shugaba dole ya zama ma'asumi ba, baya saban Allah, baya kuskure. Wannan mu a tafiyar mu ta sunna babu wannan. A tafiyar wasu ƙungiyoyi ne kamar ƙungiyar masu limamai 12, su ne suke ganin cewa imam dole ya zama ma'asumi. To amma mu a sunnance wanda yake samun isma shi su ne annabawa, wanda duk ba annabi ba to za a iya samun kuskure tattare da shi. To ko da shugaba wanda yake ɗan naka ne, shugabanka ne, musulmi ne, ya zalunce ka, ya ci maka haƙƙinka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba cewa yayi ka yi masa abin da ya fita daga haƙƙinsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a cikin hadisi sahihi da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, ya ce man kariha min amirihi shay'an falyasbir, man kariha min amirihi shay'an falyasbir. Wanda ya ga wani abin ƙi daga shugabansa, Annabi ya ce ya haƙuri. Kaga abin da ba shi ne daidai ba, to kai haƙuri. Wannan idan har ya tabbata cewa shugaban nan naka ya cuce ka, kana da hujjoji, kana da dalilai, ko gaban shari'a za ka iya yin nasara. Ba abin da za ka gina shi akan zato ba, ba abin da za ka gina shi akan wala Allah ba, ko an ce, ko na ji ana cewa, ko labarin Facebook ko Twitter ko WhatsApp, ba irin wannan ba. Abinda ka tabbatar cewa haƙƙinka ne, Annabi cewa ka yi haƙuri, ba a ce ka yi hayaniya ba. Wannan ita ce tarbiyyar da mu musulunci ya bamu, kuma ya kamata a ganta a tare da mu a ko'ina. Kada ka ga cewa wannan shugaba ne da kake da haƙƙi a kansa, ka manta cewa shi ma yana da haƙƙi a kanka. Ka riƙa tuna naka haƙƙin, baka tuna nashi haƙƙin. Abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mana a irin wannan, ko da mu za a samu shugaban da zai cinye mana haƙƙinmu, mu mu ba shi haƙƙinsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa'addul haqqa alladhi alaikum was'alullaha haqqakum, fa'addu alladhi alaikum was'alullaha haqqakum. Ku haƙƙin da yake kanku ku sauƙi, ku kuma ku ɗaga hannu ku yi roƙo Allah ka ba mu kuma namu haƙƙin. Haka musulunci ya koyar da mu. Wannan ita ce tarbiyyar da musulunci ya ba mu hakikatan, ko muna son miji ko ba ma son miji, haka take, dole a faɗe ta. Kuma mu sani, idan ka zalunci wani dan kana jin cewa kana da haƙƙi a kansa, kuma kana ga kamar haƙƙinka ne ya maƙale a gunsa, ka zalunce shi, ka tuhume shi da abin da ba shi kenan ba, duk addu'ar da ya yi maka za ta bi ka.
Zalunce shi domin ka tuhume shi da abin da ba shi ya yi maka ba, ka jefe shi da abin da ba laifinsa ba, to in zai maka mummunan addu'a za ta bi ka. Kan mu manta da hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abdulmalik ibn Umair, shi kuma daga Jabir ibn Samura, yake cewa mutanen Kufa sun kai kukan Sa'ad ibn Abi Waqqas zuwa ga Sayyidina Umar cewa bai iya ma sallah ba. Shugaba ne, sahabi ne, ɗaya daga cikin asharatul mubashirin bil janna, amma aka samu wasu da suke ganin ko sallah bai iya ba. An masa albishir da aljanna fa, amma sun je gun Sayyidina Umar sun ce innahu la yuhsinu yusalli, ce bai iya sallah ba. Ma'ana suna nufin za su daina bin shi sallah saboda shi ne liman. Sayyidina Umar ya kirawo shi, ya kirawo shi saboda a ka'idar shugaba aka kawo maka karan wani, to kada ka yi hukunci da abin da kake zato, kirawo shi ka ji bakin abin da zai gaya maka. Ya ce ya Umar, ya amiral mu'minin, ya ce inni la usalli bihim salata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sallar da na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi mana irin ta nake musu. Raka'a huɗu in tsawaita raka'o'in biyu farko, in takaita biyu na ƙarshe. Sai na Umar ya ce zaka zannu bika ya aba Ishaq, wannan ni daman shine tsammanin da nake maka. Duk da haka Sayyidina Umar ya tara ya zaɓo ta tawaga, ya ce su je Basra, su je Kufa, su je su tambaya game da wannan shugaban nasu, a ji me yake faruwa. Mai ruwaya yake cewa duk masallacin da aka je sai su faɗa alheri a kansa. Sai da aka je wani masallaci ƙwaya ɗaya, masallacin Banu Abs, sai wani mutum da ake kiran shi Abu Sa'da sai ya tashi sai ya ce ama innakum nashattumuna billah fa innahu la yaqsimu bis-sawiyya wa la ya'dilu fil qadiyya wa la yasiru bis-sariyya. Yace to tunda dai ku kun zo nan kun hada mu da Allah mu faɗi gaskiya, to gaskiya zan gaya muku gaskiya. Ya tashi fa cikin jama'a yace shugaban nan namu baya rabo daidai, in an kai masa ƙara baya adalci, sannan baya jagoran mu a fita jihadi, saboda haka in mun fita shi yana gida. Sa'ad ibn Abi Waqqas yana zaune, wannan mutum ya tashi yana wannan magana, ya tuhume shi tuhuma uku. Sa'ad ibn Abi Waqqas sai ya ce Allahumma in kana kadhiban fa'a'mi basara wa atil umra wa arridhu lil fitan. Yace ya Allah, in mutumin nan ƙarya ya mun, sharri ya mun, ƙazafi ya mun, ka makantar da ganinsa kuma ka bashi tsawon rai, wato tsawon rai mara amfani, sannan kuma ka jefa shi cikin fitintunu. Abdulmalik ibn Umair shine mai ba da mai ruwaito hadisin daga Jabir, yace ni na ga wannan tsoho da ido na daga bayan addu'ar Sa'ad, na gan shi ya makanci, yana bin ‘yan mata kwararo kwararo. Sannan a wata ruwaya kharijar sahihai, a cikin addu'ar da ya ce wa ajil faqra, ka gaggauto da talaucinsa. Yace sannan a wannan ruwaya take cewa da lokacin da Mukhtaru Thaqafi, wani wanda fitinanne da ya fito ya addabi mutane, ya ce ya shiga cikin wannan fitinar, kuma ƙarshe a cikin wannan fitinar aka kashe shi. So kaga ashe ko shugaba ne da kake jin kana da haƙƙi a kansa, kakka tuhume shi da abin da bai maka ba. In wani labari kaji, in ma mai kaji, tsaya ka bincika.
So kaga ta wannan ɓangaren ba a yi daidai ba. Ɓangare na biyu, akwai haƙƙin baƙo. Ko ba shugaba ba ne, inda ya zo maka baƙo to ka girmama shi. Ya taso ya zo inda kake, ba kiran ka yi kaje inda kake ba, ba tara ku yayi ba, bare ka ce ku ka kirawo mu. A'a, shi ya taso ya zo, to yana da haƙƙi a kanka. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakrim dayfa. Ba haka annabi ya ce ba. Girmama baƙo wani abu ne babba a musulunci. Ka duba daga cikin irin abin da Nana Khadija ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hujja da shi akan Allah ba zai tozarta shi ba. Ta ce kana ɗaukan nauyin wanda suke ba su da shi, kana taimakawa marayu, kana taimakawa lokacin da wata musiba ta faru, sannan kana girmama baƙo. Ta ce to wallahi lan yukhziyaka Allahu abadan. Kana da waɗannan halaye guda uku ko guda huɗu, Allah ba zai taɓa tozarta ka ba. Ashe kun ga girmama baƙo wani abu ne babba. To kaga wannan shi ma haƙƙi ne. Baya ga wannan akwai haƙƙin masallaci, akwai haƙƙin azumi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin Abu Huraira, hadisi ne sahihi, yana cikin sahihai ne, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cikin sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab wala yafsuq, fa in sabbahu ahadun aw shatamahu falyaqul inni sa'im. Nabi ya ce idan ranar azumin ɗayanku kada yayi batsa, kada yayi fasikanci, kada yayi hayaniya, kada yayi hayaniya. Kana azumi an hana ka ka zama mai hayaniya. Abinda wasu suka yi je hayaniya ce, zai dawo da wani haƙƙi da kake zaton naka ne a riƙe maka, wannan ba zai dawo da shi ba. Annabi ya ce kada ka yi hayaniya, ko da wani zai buɗe baki ya zage ka, ya nefe ka da faɗa, ka ce azumi nake. Haka annabi ya ce ko zai zage ka, bare wanda baƙonka ne bai zage ka ba, bai ɓace ka ba, girmama ka yi ba. Baya ga wannan, annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi, yana cikin Sahih Muslim shi ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Mas'ud, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wa haishatil aswaq, wa iyyakum wa haishatil aswaq. Na hana ku da hayaniya ta 'yan tasha, hayaniya ta 'yan tasha, ka kawo ta masallaci khairu biqa'il ard. Haisha shine siyah wa rafu'us saut. Ka je ka duba duk sharhin da kake so ka duba. Haishat, alhaish shine ka daga murya, ka riƙa hayaniya. Annabi ya ce na hana ku, ku daina yin wannan. Wannan wani abu ne da a kasuwa za a ji shi, ba a masallaci ba. To ko ba komai, duk mutumin da zai zo nan a matsayin baƙo na shugabannin wannan guri, malamanku da shugabanninku, ya zo nan su karɓe shi, su ƙaddamar muku da shi, to ya kamata ko ba kwa san shi ku mutunta su, su ku mutunta su, su ku mutunta su, ko ba kwa san su ku mutunta su. Kai ko da zai zo ya yi wata maganar da ba ta yi muku daɗi ba, a ƙa'idar musulunci ku mutunta su, kar ku yi wani abin da sai saɓawa abin da su suke yi. Saboda haka ya kamata abin da muke karanta ya shiga ranmu, ya shiga zuciyarmu, ya zama a aikace. Wanda yake halartar guraren da ake karatuttuka, ake faɗar Allah ya ce, annabi ya ce, ake karanta ayoyin Allah, ake bayaninsu, ya kamata ya sha bamban da wani wanda yake garari a titi. Ya kamata ya sha bamban, a gan shi, a ga sima, a ga samt, a ga dal, a ga ɗabi'a da nutsuwa.
Ta ɗalibin ilimi, ta mai sauraron karatu a tare da shi. Sannan mu riƙe wata ƙa'ida guda ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Nana Aisha lokacin da Yahudawa suka zo gida Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo yi masa sallama sai suka ce assalamu alaikum. Mun san haka suke yi. Wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah. Allah ce in suka zo wajenka sai su riƙa gaishe ka da abin da ba da shi Allah ya gaishe ka da shi ba. Assalamu alaik ma'ana halaka da mutuwa da bala'i ya tabbata a kanka. Shine kalmar da suka gaya masa. Annabi ya ji su, amma baƙinsa ne, bai tashi da hayaniya ba. Yahudawa ne fa, ba shugabanninsa ba, ba musulmi ‘yan uwansa ba, amma gidansa suka zo suka ce assalamu alaik ya Muhammad. Sai ya ce wa alaikum. Iya abin da ya ce kenan, wa alaikum, kuma haka. Aisha ta ce wa alaikumul la'natu wa ta shiga zagin su. Annabi ya taba ta ya ce me haka, me haka ya Aisha? Ce ya Rasulullahi, baka ji abin da suka ce ba? Assalamu ya ce to baki ji ni ma abin da na ce musu ba. To shine yake gaya mata inna Allah yu'ti birrifq ma la yu'ti bil inf. الرفق لا يكون في شيء إلا زانه ولا ينزع من شيء إلا شانه. Shi Allah yana bayarwa ta hanyar bi da lalama, ta hanyar bi da sauƙin kai, abinda ta hanyar ƙarfi ba za ka same shi ba. Yace kuma kowane abu ne wanda yake akwai sauƙi a cikinsa da sauƙin kai, sai kaga abin ya baka sha'awa. Ce duk abinda kuma aka cire sauƙin kai aka sa tsauri da tsaurarawa, to sai kaga abin ya lalace. Wannan ka'ida ce bata da me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addabi duniya da wannan ne, da wannan ne ya ci galaba akan abokan gabansa, sauƙin kai. To ya kamata mu riƙa samun tarbiya har kullum, mu riƙa mu zama daban, mu zama daban. Kuma duk abin da muke so mu ga mun cimma ta wannan hanyar tarbiya din za mu cimma ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan ya cimma duk abin da ya cimma. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim, ya koyar da su alqur'ani da sunna kuma ya ba su tarbiya. Da waɗannan abubuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama duniya. Aka zo aka shiga addinin Allah afwajan, ƙungiya ƙungiya. Ina fatan irin wannan kada ya sake maimaituwa ba a nan ba a ko'ina ma. Kullum mukan ɗauki darussa daga kurakuranmu ne. Ƙurƙur'ani ya yi ta sauka wasu lokuta a kan kurakuran wasu. In wani ya yi kuskure sai Alƙur'ani ya sauka sai a gyara kuskure, to daga nan kuma za a sake shi, wasu sai su samu darasi. Saboda haka hatta kurakuranmu ba sa tafiya a banza, mukan more su, mu fa'idance su ta hanyar da za mu gyara wasu abubuwan da muka yi na kurakurai, mu samu wasu darussa daga ciki. Allah ya sa mu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
Allah ta'ala Yana ba mu labarin waɗannan mutane guda biyu, mumini da kafiri. Mumini talaka amma mai tsoron Allah, mai godiya ga ni'imomin Allah ta'ala, da kuma kafiri wanda Allah ta'ala ya ba shi ni'imar duniya, maimakon ya gode wa Allah, ya yi biyayya ga Allah ta'ala, ya taimaka wa mabukaci, sai ya zama wannan dukiya ta mayar da shi mai girman kai, mai butulci, mai wulaƙanta wanda yake talaka, wanda Allah ta'ala bai ba shi dukiyar ba. Allah ta'ala ya ce wa uhita bi thabarihi, sai aka halakar da ‘ya'yan itatuwansa ko ma dukiyarsa gaba ɗaya. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha. Yawaye gari yana tafa hannayensa irin yadda mai nadama yake yi yayin da ya ga wani abin da baya tsammani gashi ya faru gare shi, ga irin asarar da ya tafka, ya duba ya ga irin kuɗin da ya kashe wajen wannan noman nashi, wajen wannan akan waɗannan gonakin nashi, amma yau gashi a ɗan ƙanƙanin lokaci ta waye gari khawiyatun ala urushiha, ta rufta, ta rushe, ta zubo akan wato dirkokinta. Da muka ce wannan sifa ce ta zubowar dirkokin da ake, wato rumfunan da ake ɗora inabi a kansa, wanda yake nuna maka komai da yake cikinta ya tafi, ya lalace. Hatta dirkokin da aka kafa domin a yi wa inabi rumfa, shi ma wannan dirkokin duk sun zube ƙasa. Saboda haka rassan inabin duk sun zubo a ƙasa, sun kuma lalace, amfanin gonar duk ya tafi. Ya duba abin da ya kashe, ya riƙa nadama, wa ya ƙulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Yana cewa ya kai cona, ina ma ban haɗa kowa da Allah ba. Yana nadama lokacin da nadama ba za ta amfane shi ba. Allah ta'ala ce wa ma kana lahu ahadun wa lam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah, wa lam takun lahu fi'atun yansurunahu min dunillah. Ba shi da wata jama'a wacce za su taimaka masa ba Allah ba. Da can yana tutiya da cewa shi yana da jama'a, wannan abokin nashi ba shi da kowa, saboda ba da komai, ba zai ba wa kowa komai ba, don haka ba shi da kowa. To shi yana da jama'a, aksaru minka malan wa azzu nafara. To ina jama'ar take yanzu? Dan me ba ta zo ta taimaka masa ba? Allah ce ba ya da wata jama'ar da za ta taimake shi. Wa ma kana muntasira, shi ma kuma ba zai iya taimakon kansa ba da duk abin da Allah ya hore masa na dukiya, ba zai iya kare wa kansa wannan azabar da wannan bala'in da ya zo daga sama ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya yi wa ƙaruna lokacin da ya halaka shi, ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard wa ma kana lahu fi'atun min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana min al-muntasirin. Allah ta'ala ya ce sai muka kifar, muka nutsar da shi a cikin ƙasa, da shi da gidansa da yake takama da shi. Allah ce ya rasa waɗanda za su fito su taimaka mishi ba Allah ba, kuma shi baya daga cikin waɗanda za su iya taimakawa kansu. Hunalikal walayatu lillahi alhaq. To a can ko a irin wannan matsayi, a irin wannan lokaci, alwalayatu lillah, jibinta ta Allah ce, alhaqi, wanda yake shine ubangiji, shine sarkin gaskiya, shine sarki na gaskiya. Huwa khairun thawaban, shine fiyayyen mai ba da lada, wa khairun uquba, kuma shine fiyayyen mai sanya kyakkyawan ƙarshe. Wato a cikin irin wannan lokaci da Allah ta'ala yake saukar da uqubarsa ga wanda yayi ɗagawa, ya fifita rayuwar duniya, a lokacin da Allah ta'ala kuma yake saukar da karamarsa da mutuntawarsa ga wanda yayi imani, yayi aiki na ƙwarai, ya gode wa Allah, to a lokacin ne yake bayyana, ya fito zahiri, ya fito ƙururu cewa alwalayatu lillahi alhaq, taimako na Allah ne, shine sarki na gaskiya, babu wani wanda zai iya taimakonka. Shi zai taimaki mumini wanda yake mai tsoron Allah, ya jibinci al'amarinsa, ya kare shi daga dukkan wani sharri. Wanda kuma bai yi imani ba, to.
To ba zai samu wanda zai taimaka masa ba, ba zai samu mai jibintarsa ba, kuma ya yi asarar duniyarsa da lahirarsa, ya yi asarar sakamakonsa na duniya, ya kuma yi asarar sakamakonsa na lahira. Wannan alwalaya, kalmar alwalaya, an karanta ta da alwalaya bi fathil waw, alwalayatu, kamar yadda yake a nan, ma'ana an-nusra, an-nusratu, nasara, ba da nasara na Allah ce, na Allah ne shi kadai, shi yake ba da nasara. Shi yasa ya ce walam takul lahu fi'atun yansurunahu, ba shi da wani wanda zai ba shi nasara. Don haka Allah ta'ala shi yake ba da nasara, shi yake taimakon masoyansa, waliyansa, muminai, ya ba su nasara akan abokan gabansu kafirai. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya gaskata maganar shi wancan bawan Allah mumini talaka da ya ce fa'asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika wa yursila alaiha husbanan minas sama'i fatusbiha sa'idan zalaqa. Tsammani ko fatan Ubangiji na, fata ga Ubangiji na ya bani fiye da wannan gonar taka, sannan ita kuma gonarka ya aiko mata da wani bala'i daga sama, fatusbiha sa'idan zalaqa, ta wayi gari ƙasa dandamali, sannan kuma zalakan mai tantsi, wato Allah ta'ala ya sauko da mamakon ruwa da zai yaye duk abin da yake kanta ya tafi da shi, ta wayi gari babu wanda taɓo da santsi, babu komai a ciki. Sannan wannan kalmar alwalaya a wata ƙirar an karanta ta da alwilaya bi kasril wawi. Bi kasril wawi tana nufin as-sultan, tana nufin mulki. Hunalika, a irin wannan yanayi, a irin wannan lokaci, mulki na Allah ne shi kadai, wato kowa zai tabbatar da cewa mulki na Allah ne shi kadai, shi ke da iko. Shi yasa wannan mai gona guda biyu da ya ga irin abin da ya faru, to a lokacin ya saduda, ya ce ya laita ni lam ushrik bi rabbi ahada, ya kai cona ina ma ban haɗa kowa da Ubangiji ba. A lokacin dole ya faɗi wannan kalmar, babu yadda ya iya, saboda me? Saboda ya ga aya, ya ga ikon Allah ƙarara, ba shi da wata kalmar da zai faɗa sama da haka. Kamar yadda Allah ta'ala ya ba mu labari dangane da kafirai, falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahda wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Yayin da suka ga azabar Allah, suka ganta ƙarara ta bayyana, suka ganta a fili, sai suka ce amanna billahi wahda, mun yi imani da Allah shi kadai, kuma mun kafircewa abin da muke hada Allah da shi. To amma irin wannan lokaci an makaro, ya kamata a ce tun wuri kaga ayar Allah kai imani da ita, ba sai abubuwa sun zama sun dame ba, kamar yadda Fir'auna yayi, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Allah ta'ala ya ce har sai da wato ya ji shi ya nitse ya dilmiya a cikin ruwa, akhadhahu al-gharq, ya dilmiye a cikin ruwa, qala sai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila, na yi imani babu abun bautawa da gaskiya sai Allah wanda banu Isra'ila suka yi imani da shi, kuma ni ma yanzu ina cikin masu saduda da miƙa wuya. Allah ya ce al'ana, yanzu kuma, yanzu kuma, wa qad asaita, bayan ka gama katobararka, ka gama saban Allah, kuma yanzu da ka ji mutuwa gadan-gadan sannan ka ce ka yi imani. Da can ka yi saban Allah, wa kunta minal mufsid, ka tabbata cikin mabarnata. To irin wannan imani ba imani ne da zai amfani mai shi ba. Ko kuma wannan hunalika ya zama ana ishara zuwa ga lahira, wato wilayar Ubangiji, jibintar Ubangiji a lahira, ko kuma shugabancin Ubangiji a lahira yana bayyana. Wanda ma a nan duniya yake ganin kamar shi ma ya isa, to ranar da aka je lahira zai tabbata cewa Allah zai tabbatar da cewa Allah ta'ala shi ke da mulki. Limanil mulku yau lillahi alwahid alqahar. Allah ta'ala shi kadai ke da mulki. Almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman wa kana yawman 'alal kafirin asira. Allah ce mulki a wannan ranar ga Allah yake shi kadai, saboda haka babu wani wanda zai yi tutiya da mulkinsa. Hunalika ya zama ana nufin can lahira, in aka je a can ma za a ƙara tabbatar da wannan. Daga cikin masu ƙurra'u na Alƙur'ani akwai waɗanda suka karanta kalmar alhaq da jarra, Wato da wasali ƙasa kamar yadda yake a nan, hunalikal walayatu lillahi alhaqqi, sai ya zama alhaqqi ɗin nan sifa ce ta Allah ta'ala, zama sifa ce ta Allah, wato shine tabbataccen sarki, shine sarki na gaskiya. Zalika bi anna Allah huwa alhaqq, Allah ta'ala shine gaskiyar. Thumma ruddu ila Allah maulahumul haqq. Saboda Ubangiji ta'ala shine sarki na gaskiya, shine na gaskiya. Duk abin da suke bautawa ƙarya ne, duk abin da zaka riƙe ƙarya ka riƙe, matuƙar ba Allah ba. Akwai wanda suka karanta hunalika alwalayatu lillahi alhaqqu da rufu'a, wato suka karanta shi da rufu'a, sai ya zama na sifa ce ta wannan shugabanci. Almulku yawma idhinil haqqu, kamar yadda Allah ce almulku yawma idhinil haqqu lirrahman. Saboda haka ya zama sifa ce ta alwalaya din, mulkin ya zama tabbatacce ne, shugabancin tabbatacce ne na Allah ta'ala, babu wani wanda yake da shugabanci cikakke kamar nashi. A cikin wannan kissa akwai darussa. Na farko, i'tibaru bi halin ladhi an'ama Allahu alaihi ni'aman dunyawiyya. A ɗauki izina da wa'azi ga mutumin da Allah ta'ala ya ni'imta shi da ni'imomi na duniya, amma waɗannan ni'imomin na duniya sai suka shagaltar da shi, ya manta da lahirarsa, suka sa masa ɗagawa, ya riƙa saɓan Allah. To a kula da cewa duk wanda yake da irin wannan yanayi, ƙarshen al'amarinsa lalacewa. Kuma wannan ni'imar da yake ciki ta ɗan lokaci kaɗan ce, idan ta wuce kuma zai shiga cikin ƙunci da rashi mai tsawo, in bai yi sa'a ba ma ƙunci na har abada, matuƙar ba imani da Allah ba. Sannan mu sani cewa bawa idan abu ya bashi sha'awa, ya birge shi, to abin da yayi shine abin da ya kamata yayi ko ya wajaba ma yayi, shine ya maida al'amarin wannan al'amari ga Allah ta'ala. Dukiyarsa ce ko ‘ya'yansa ne ko ma menene na ni'ima da Allah ta'ala zai bashi, to ce ma sha Allahu la quwwata illa billah, ce ma sha Allahu, abin da Allah ya so shi yake wakana, la quwwata illa billah, babu wani ƙarfi da nake da shi sai tare da Allah. In Allah ya bani to bani da wani ƙarfi, bani da wata dabara. Saboda haka ya zama mai godiya ga Allah ta'ala, wannan zai tabbatar masa da ni'imar da yake ciki, zai sa abin da yake da shi na lafiya ko na dukiya ko ni'imar sarauta ko mace irin ni'ima ce, in dai zai ɗauka daga Allah take kuma yawa Allah ta'ala godiya akan ta, to wannan zai iya sawa abin ya ɗore. Shi yasa ya ce walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Haka ya kamata ka faɗa, ka ce ma sha Allah. Saboda ka ko menene Allah ta'ala ya baka, ka riƙa tunato da Allah ta'ala kana ambatar wannan kalma. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da sanadi wanda yake hasan ne, daga Abi Balj, daga Amr ibn Maimun, yake cewa Abu Huraira yana cewa annabin Allah ya ce mun sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ya Aba Huraira, adulluka ala kanzin min kunuzil janna, in nuna maka wata taska daga cikin taskokin aljanna. Abu Huraira ya ce na'am, na'am, ƙwarai da gaske, ƙwarai a nuna mun. Fidaka abi wa ummi, mahaifina da mahaifiyata fansa ce gare ka ya rasul, fansa ne gare ka ya rasulullah. Sai ya ce an taqula la quwwata illa billah, ce ka riƙa faɗar wannan la quwwata illa billah, ce wannan kanzun ne min kunuzil janna, kanzun ne min kunuzil janna, taska ce daga cikin taskokin aljanna. A ruwayar akwai kalmar tahta al'arshi, amma bata inganta ba. Abu Balj ya ce wa ahsabu annahu qala fa inna Allah yaqulu aslama abdi wastaslama. Abu Balj ya ce kuma ina tsammanin Abu Huraira ya ƙara mana da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce domin in ka faɗi haka Allah ta'ala zai ce aslama abdi wastaslama, bawana ya miƙa wuya ya saduda, ya miƙa wuya ya saduda. Amr yake cewa sai na cewa Abu Huraira la haula wala quwwata illa billah, tunda a cikin ruwayar ce masa yayi an taqula la quwwata illa billah. Sai Amr ibn Maimun ya ce Abu Huraira ko cewa zai yi la haula wala quwwata illa billah, sai ya ce la innaha Fi suratul kahfi, wannan kalmar da take cikin suratul kahfi, walaula iz dakhalta jannataka qulta la ma sha Allahu la quwwata illa billah, ita nake nufi. Saboda haka abin da duk ka gani ya baka sha'awa, ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Gini ake maka, ka shiga kaga gini ya ɗau harama, yayi kyau, yayi kyau, ma'aikata sun ce ma sha Allah la quwwata illa billah. To zai kyan zai fi haka, aiki zai ci gaba. Mota ce ka bayar da oda aka kama ka ganta yadda kake so, giredi, to kakkai ta turawa wow, a'a, ka san dan boko maimakon ya faɗi Allah wai sai ce wow, wai yayi mamaki. To ba haka musulunci ya koya maka ba, sai ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah, ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ko menene, ko menene ya zo maka na ni'ima ya baka sha'awa, to ka faɗi wannan. Imam Ahmad ya fidda hadisi a cikin musnad ɗinsa daga Abu Ayyub al-Ansari, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daren da aka yi Isra'i da shi ya wuce ta wajen Annabi Ibrahim alaihi salam, ya ce da shi, sai Annabi Ibrahim ya ce da shi, man ma'aka ya Jibril, tare da wa kuke tafe ya Jibril? Jibril ya ce haza Muhammad, shi wannan Annabi Muhammadu ne. Annabi Ibrahim ya ce mur ummataka falyukthiru ghirasal janna fa inna turbataha tuhur wa ardaha wasi'a. Ka umarci al'ummarka su yawaita dashen aljanna domin ƙasar turbayar aljanna mai tsarki ce kuma ƙasarta mai yalwa ce. Saboda haka ka gaya wa al'ummarka su yi ta dashe a gidajensu na aljanna. Annabi ya tambaye shi cewa ma ghirasul janna, menene kuma dashen aljanna, ma'ana da me za mu yi dashe a aljanna? Yace ka ce la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wannan dashe ne, dashe ne a gidan aljanna. Saboda haka duk mutumin da ya faɗa haka to yayi wani dashe ne a gidan aljanna. Don haka ka faɗa ka dasa, ka kuma faɗa ka dasa, ka kuma faɗa ka dasa. Saboda haka iya faɗanka iya dashenka. Ibnu Abi Shayba a cikin littafinsa Al-Musannaf da Abd ibn Humayd a cikin Musnad ɗinsa da Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir da kyakkyawar salsala sun rawaito hadisi daga Al-Muttalib ibn Abdullah ibn Hantab daga Amir ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas yake cewa na gamu da Abu Ayyub, ya ce na gamu da Abu Ayyub al-Ansari, sai ya ce da ni shi, sai ya ce da ni ala amuruka bima amarani bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ashe bana umarce ka ba da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce ni da shi? Yace ƙwarai a umarce. Yace akthir min qawli la ilaha illallah, akthir min qawli la hawla wala quwwata illa billah, fa innaha min kunuzil janna. Ka yawaita fadar la hawla wala quwwata illa billahi fa innaha, domin wannan maganar, wannan fadar tana daga cikin taska, daga cikin taskokin aljanna. Haka na Imam Tabarani ya fitar da hadisi ingantacce a cikin Al-Mu'jamul Kabir daga Abdullahi dan Umar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa akthiru min girasil janna. Wancan wato shawara ko nasiha da babansa Ibrahim alaihi salam ya bashi lokacin da ya Isra'i, ita ce ya sanar da sahabbai. Da ya karbo sai zo ya samu sahabbai ya ce da su akthiru min girasil janna, ku yawaita da shan gidan aljanna, fa innahu azbun ma'uha, ruwan gidan aljanna mai daɗi ne, tayyibun turabuha, turbayarta mai kyau ce, fa akthiru min girasiha, dan haka ku yawaita, ku yawaita wato dashanta. Allah ta'ala ya halicci wuta, ya halicci aljanna, duk ya tanade su, duk ya tanade su. Allah ta ya uiddat abin nan aljanna ya tanade ta uiddat lil muttaqin, ita ma wuta ya tanade ta uiddat lil kafirin, duk an tanade su. To amma ita aljanna bayan an maka tanadi, kai dan uwa mumini, bayan Allah ya maka tanadinta, ya ce wannan aljannar ta alaramma ce, Ce wannan tashi ce, to tana nan a tashi, shi kuma a nan zai ta haɓaka ta. Ba wai tana nan an gama ta ta tsaya a tsaye cak ba, a'a, shi kuma da aikinsa yana ta haɓaka ta, yana ta dashi, yana ta abubuwan da za a yi ta gina masa wasu manya-manyan gine-gine kuma a ciki. Saboda haka kowanne daga cikinmu insha Allah aljannarsa tana nan, illa iyaka kawai ya ci gaba da dashi, ya ci gaba da dashi, ya ci gaba da yin abubuwan da za a gina masa kusur, manya-manyan gidaje, ana ƙara raya masa ita. Shi yasa wani aka je sai wannan tafi ta wannan, wannan tafi ta wannan, gwargwadon kuma iya abin da yayi na aiki a nan duniya. Suka ce wa magira ha, menene da shanta ya Rasulullah? Qala ma sha Allahu la quwwata illa billah. Wannan kalmar ta ma sha Allahu la quwwata illa billah dashe ne a gidan aljanna. Kayan marmari ne daban-daban kake dasawa kanka. Hadisi ya tabbata a cikin sahihaini, hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an fita, sahabbansa duk sanda aka hau tudu ko aka hau kwari, to za su riƙa kabbara, suna kabbara, suna kabbara, suna daga murya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiban, inma tad'una inma tad'una sami'un basir wa huwa qaribun minkum. Ku sassauta wa kanku, ku daina daga murya. Wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba bebe ba ne, mai ji ne, mai gani, kuma kusa yake da ku. Yace sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce sai ya dawo, sai ya ganna a gefe guda, sai ya ce ya Aba Musa, ya Aba Musa al-Ash'ari, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna? Ya zo ya samu Abu Musa al-Ash'ari yana cewa la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Sai ce ya Aba Musa, bana nuna maka wata taska daga cikin taskokin aljanna ba? Yace bala ya Rasulullahi, ƙwarai ina so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to la haula wala quwwata illa billah, ka faɗi wannan kalmar. Saboda haka wannan kalma ce babba. Shi yasa wannan mumini ya jawo hankalin abokinsa da ya riƙa faɗarta in ya shiga gonarsa, maimakon ya riƙa tanƙaho yana taƙama yana nunnuna masa kayan amfanin gona, yana nuna kaga wancan daga Jamus aka so su, kaga waɗancan daga, ana nuna masa wancan jumuna ɗin da ka gani daga Brazil take, wancan kuma sai ce ba wannan za ka yi ba, ba wannan ya kamata ka yi ba. Ka ce masha Allah la quwwata illa billah, ba ka dinga tinƙaho da abin da ka samu ba. Sannan a cikin wannan kissa akwai al-irshad ila tasalli alladhati ad-dunya wa shahawatiha bima inda Allah min al-khair. Idan kaga wani fandararre can Allah ta'ala ya bashi duniya, ya bashi ni'ima ta duniya, yana ta fantamawa, to kai ka ɗebe wa kanka kewa, ka cire wa kanka damuwa da cewa akwai abin da yake gurin Allah ya fi wannan. Ka riƙa karantar da kanka wannan, ka riƙa sawa zuciyarka wannan. Shi yasa wannan bawan Allah ya ce in tarani ana aqalla minka malan wa walada fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika. Saboda ka kai ka je ka ji daɗin wannan, dan daɗi ne dan kankani. Sannan wannan kissa tana nuna cewa dukiya da 'ya'ya idan ba su taimaka wa mutum yayi wa Allah da'a ba, to ba za su amfane shi komai a gurin Allah ba. Ba za su amfane shi komai a gurin Allah ba. Sannan a cikin wannan har ila yau za mu ga akwai halaccin addu'a bi talafi man kana maluhu sababa tughyanihi wa kufrihi wa khusranihi. Addu'a da Allah ya lalata dukiyar wanda dukiyarsa ta zama dalilin batansa da taɓewarsa da kaucewarsa hanya. Wato ya ɓace, ya taɓe, ya kauce hanya saboda dukiya. To sai addu'a Allah ya raba shi da dukiyar nan, ko ya yi hankali. Idan wani mulki ne, wani mukami ne yake da shi, wannan mukamin nashi ya sa masa girman kai da wulaƙanta mutane da yi wa Allah ta'ala rashin abin nan, rashin kunya, to sai a yi addu'a Allah ya raba shi da mulki, ko ya nutsu ya yi hankali. Shi ya sa wannan bawan Allah ya yi addu'a fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika wa yursila alaiha husbanan minas sama. Kuma Allah ya ji addu'arsa, sai gashi daga baya ya zo yana ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada.
Sannan kuma a cikin wannan kissa akwai nuna cewa alwilaya, wilayatullahi wa adamaha inma tattadihu natijatuha idan jalal ghubar wa huqqal jaza. Wato jubintar Allah da nasararsa ana fahimtar tare da wa take yayin da al'amari ya zo ƙarshe. A farko ba lalle a gane cewa nasarar Allah tare da wani take ba, sai an zo ƙarshe nan ne za a gane cewa ashe nasarar Allah tana tare da wani. Su waɗannan mutane guda biyu da farko ana shi wannan yana ganin an bashi a nan can ma za a ci da shi, ƙona shi ma sai ya fi yawa. Shi kuma wannan yana ganin ya yi asara, bai samu komai ba, ya yi zuwan banza duniya, ba abin da ya tsinana na tara duniya. To bai fahimci cewa shi ne bai tsinana komai ba sai da wannan masifar ta auka masa. Shi ne Allah ta'ala ya ce hunalikal walayatu lillahi alhaq. A irin wannan guri ne ake tabbatar da cewa nasara ta tabbata ga Allah shi kaɗai, kuma shi yake bayar da ita ga wanda ya so. Allahu waliyul ladzina amanu. Saboda haka Allah ta'ala shine majibincin waɗanda suka yi imani. Zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah shine majibincin waɗanda suka yi imani. Da haka shi yake ba su nasara, shi yake ba su ta'ayidi. Ana kuma gane wannan daga ƙarshe, shi yasa ya ce huwa khairun thawaban wa khairun uquba, shine fiyayyen mai ba da lada, shine kuma fiyayyen mai sanya ayi kyakkyawan ƙarshe. Allah ta'ala ka sa muna da shi. Bismillah.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Allah ta'ala ya ce wadrib lahum mathalal hayatid dunya, kuma ka buga musu misali, to kai musu misali na rayuwar duniya, kama in anzalnahu, kamar ruwa ne da muka saukar da shi minas sama'i daga sama, fakhtalata bihi nabatul ardi, tsirran ƙasa suka garwaye da shi, fa asbaha hashiman, sai ya wayi gari ardiddige a ratattake, tazruhur riyah, iska tana daidaita shi. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, Allah ta'ala mai iko ne a bisa dukkan komai. Wato Ubangiji ta'ala sai ya ci gaba da ba su misali, su waɗancan waɗanda suke ganin a kori talakawa daga majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam su zauna, saboda me? Saboda Allah ya ba su ni'ima, ya ba su wadata, ya ba su dukiya, ya ba su ƴaƴa, ya ba su mulki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kori waɗannan, su ya kamata a shigo da su gaba. To bayan an ba da wancan misali na wancan da Allah ya ba shi ni'ima, ni'imar tashi bata taimaka masa ya fahimci Allah ba, gashi ƙarshen sa yadda ya kasance. Sai Allah ya ce to ga misalin duniya din yadda take, gaba ɗaya duniya din ga yadda take, kamar ruwa ne da aka saukar da shi daga sama ya gauraya da ƙasa, ƙasa ainihin ta tsotse shi, tsiron da aka ‘ya'yan abin nan iri da aka zuba a ciki suka gauraya da ƙasar da ruwar suka fitar da abin da yake na ‘ya'yan itatuwa ne ko abin nan shuke-shuke ne waɗanda suka nuna suka yi kore suka ba da sha'awa. Lokaci ɗaya Allah ta'ala ya ga dama sai aiko da wata annoba, sai ka ga duk sun bushe, sun ƙeƙashe, iska tana kwasassu. Da can suna baka sha'awa, yanzu kuma yanzu ga su nan sun zama busassu, ba su da kuma wani amfani. To haka rayuwar duniya take da ɗaukan ido, amma kuma nan da nan ne za a neme ta a rasa. Ubangiji ta'ala ya ba su wannan misali domin ya jawo hankalinsu zuwa ga cewa ita duniya da abin da yake cikinta ba shine mizani a gurin Allah ba. Imanin da yake cikin zuciyar mumini shine mizani a gurin Allah. Saboda haka kar su ɗauka cewa suna da wani matsayi a gurin Allah dan kawai sun samu wata ni'ima a nan duniya. A'a, abin da Allah ta'ala zai ba su in sun yi imani ya fi abin da yanzu suke ciki. Waɗannan da Allah ta'ala ya sanya imani a zuciyarsu sun fi su a gurin Allah ta'ala. Allah ta'ala ka samu dace, lokaci yayi, za mu kwana anan sai gobe insha Allah za mu yi bayanin wannan aya.
Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and